Na yafi, Allah ka yaye masa. Ba ma cikin siyasar zage-zage da kama sunayen mutane muna zage su. Abin da ya dame mu, ci gaban ƙasar nan. Ƙasar ne ta tafi damu mu. Ba ma kama ganye mu sake, mun san gaskiya. Don haka 'yan uwa, lokaci ya wannan ƙasar mu haɗa kanmu, mu ceci ƙasar mu. Ƙasar nan kewaye take da tashin hankali masu yawa. Idan mu ɗin nan ba mu haɗa kanmu ba, muka zama tsintsiya guda, daga yau Alhaji Durama ba ɗan adawa ba ne, ɗan PNDS Tarayya. Malam, ko ta maka daɗi oho, ko ta maka daɗi oho, ba abin da ya sha mana kai. Jama'a, kowa ya bi, kowa ya bi, kowa ya bi. Wanda bai bi ba, wanda bai bi ba, ba ka ba ruwan ba ruwan mu kan mun bi ko ma mu gano biyo mu tafi. Wannan hanya ba ta da karayya. Mun gode, jama'a. Allah ya sa mu riƙe amana. Allah ya sa mu riƙe alƙawari. Allah ya sa mun zo akan daidai. Allah ya sa dan ƙasar nan muke wannan. Ba ka yawa yau da kusan wata 4, idan kuna tune, mun gaya wa 'yan ƙasar nan abubuwa da yawa waɗanda suke wakana. Ba zan dawo baya saboda babu lokaci. Amma ni ba baƙo ba ne a cikin tafiyar siyasar ƙasar nan. Mun yi zama da PNDS Tarayya a cikin hada-hadar siyasa. Mun yi haɗin gwiwa, mun yi adawa. A yau mun yi kira saboda a fahimce mu cewa wannan tafiyar da muke yi waccan inda na baro ba ta da kyau. Amma sai aka yi kunnen ƙashi, aka ƙi sauraro na. Sai na tunin cewa ba mu da wata ƙasa sai wannan ƙasa. Ƙasar mu ce, mu kuma ‘'ya'yanta ne. Ba mu zo mu yi kwaɗayin nairar kowa ba, sai dai 'yancin talakawa. Kuma na tabbata shugaba Bazoum Muhammad yana daga cikin wanda zai tausaya wa talakawan nan, ba shakka. Tafiya ta kama hanya, ba abin da zai iya tsaida ta sai Allah. Don haka ‘yan uwana, daga nan zan yi musu magana. Waɗanda suke zagi na, na yafe. Duk wanda ya zage ni akan wannan tafiya, to ya zage ni akan jahilci, na yafe, Allah ka yaye masa. Ba ma cikin siyasar zage-zage da kama sunayen mutane muna zage su. Abin da ya dame mu, ci gaban ƙasar nan. Ƙasar ne ta tafi damun mu. Ba ma kama ganye mu sake, mun san gaskiya. Don haka ‘yan uwa, lokaci ya wannan ƙasar mu haɗa kanmu, mu ceci ƙasar mu. Ƙasar nan kewaye take da tashin hankali masu yawa. Idan mu ɗin nan ba mu haɗa kanmu ba, muka zama tsintsiya guda, kamar yadda Allah ke cewa cikin ayarsa, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ku kasance kun game kanku gaba ɗayan ku, kar ku rarraba. Jama'a, na san ƴan uwana ba su gane ba, kuma laifinmu ne, mu muka tsatsaga musu irin wannan aƙida a kai. Kafin ta fita ta za mu sha wuya kahin su gane. Damagaram, Allah ya baki shugaba huɗu, ya baki shugaba Muhammad Usman, ya baki shugaba Tandja Mamadou, Allah ya baki shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou. Yau Allah ya baki Bazoum Muhammad. Hubbul watan min al-iman. Duk ɗa yana so ya kasance ya samu ɗan da ya kai irin wannan matsayi a cikin jihar ƙasar nan gaba ɗaya. Damagaram ta samu wannan shugabanni huɗu. To kuma za mu zamna mu sa ido, ba za mu yi tattalin abin da ba mu san ba gobe za ta yi. Don haka kenan mu daga wajen mu dama sai ɗa a gidansu an so shi, wani zai so shi. Ba kenan ya kamata mu nuna wa duniya muna kishin jihar, muna kishin jihar, muna kishin ƙasar mu. Idan ba mu yi wannan ba, to za mu faɗa tarkon da gobe za mu yi da na sani. Shi yasa ni na zo wannan jam'iyya ta PNDS Tarayya, saboda na yi imani za mu tsira da ƙasar nan.
Wanda bai gane ba, to motar Baba ta bar shi. Kuma yana so baya so, abin da Allah ya kaddara sai an yi shi. Dan Allah yana cewa anta turid wa ana urid wa la yakun ma urid. Allah yana cewa kai bawa na, kai kana so, ni ina so, abin da nake so shi zai kasance. Tun ranar haihuwa an ƙare cewa ranar nan an rubuta a Lauhin Mahfuz cewa Bazoum sai shugabancin ƙasar nan. Kuma cewa sai Damagaram nan sun yi mulkin ƙasar nan.
A su ne suna magana.
Shin wannan riba wa za mu bar ma ita? Ai mun yi asara, yan uwa. Don haka ya zama wajibi a gare mu a ƙasar nan mun zama madubi. Waɗanda suke tsammanin kamar muna magana ne saboda jiha, ai dama duk wanda bai so gidansu ba ɗa ba ne.
Insha Allah, wannan haka take.
Duk wanda bai so ƙasar su ba ɗa ba ne. Duk wanda bai so jihar su ba ɗa ba ne. Dan menene? Kowane ne a duniya ko a Turai ne, idan shugaban ƙasan wannan garin ya zama shugaban ƙasa, waɗannan 'yan garin suna alfahari saboda garin su an samu ɗa wanda Allah ya ɗaukaka akan wannan. Mu kan mun bi, babu zancen komawa baya. Ya ke tarayya, ki riƙe mana amana, ki san cewa ba mu zo ba don mu kalla, mun zo don a yi aikin ƙasa. Muna so a wa 'yan ƙasar nan adalci, a yi gaskiya, a yi amana. Muna so ƙasar nan, talakan ƙasar nan ya daɗi rayuwa cikin ƙasar shi a lokacin mulkin tarayya. Muna wa ƙasar nan fatan ta zauna lafiya a wannan lokacin mulkin tarayya kuma al'amari ya ɗore. Malam ko malama, kar ka ɓata lokacin ka abin da aka maka shamaki wanda baka gani. Yanzu an yaye shamaki, mun ga gaskiya, mun bi ta, kuma za mu yi aiki da ita da yarda. Ai ba mu ruwanmu da wannan, ba ma waiwai ko ina, ba ma shakkar komai, kuma sai mun kawo namu gudunmuwa da yardan Allah, bakin gwargwadon abin da muke iyawa, mu ma mu tafi su. Don haka ko ba ka so ko kana so, tarayya ta bar tarihi a ƙasar nan. Ko kana so ko ba ka so, Damagaram ɗin nan ta bar tarihi a ƙasar nan. Ko kana so ko ba ka so, wani namiji sai ya mallaki ƙasar nan, kana so ko ba ka so. Don saboda Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Ba ka yawa ɗaukan wata niyya wadda ba ita ba. Kana zaune kana jira a yi mulki kamar mulki, wala ba zai yi ba. Allah ba ruwan shi kai. Allah, wato Allah yana ruwa ko a gidan kafiri ne. Ina ruwan Allah da mutane, ina kace ba ruwan Allah da su. Don haka yan uwa, ka zo a yi aiki da kai, ku zo a yi aiki da ku, ki zo a yi aiki da ke, a ceci ƙasar nan. Don saboda ƙasar nan ita ce ta mu, kuma mu ne 'ya'yanta. Ba zancen ko tarayya ba ce ko ta canji ko ta ministan sana'a, zance ne na Nijar, mu kuma 'ya'yan Nijar ne. Don haka hubbul waɗan min iman, son ƙasa yana daga cikin imani. Ba inda za mu sai inda ake tsammanin kuma inda aka tabbatar da cewa za a tsirar da ƙasar nan, yaran ƙasar nan za su samu tsaftaccen ruwa da makaranta mai kyau. Talakan ƙasar nan zai je inda ya ga dama ya je dawo nan inda sai ke so. Wannan shi ne burin Bazoum. Mu kuma wannan burin shi muke bi a haka nan. Don haka wannan tafiyar ba ta canzawa, muna tafiya in Allah ya yarda. Ba mu zo ba don mu yi magana mu burge kowa. Mun zo ne don mu ceci ƙasar mu. Ba mu da wata ƙasa sai wannan. Ba za mu taimaka ba a wa ƙasar nan ɓanna. Wanda yake nema wa ƙasar nan sharri, to sharrin sai bi shi. Wanda yake nema wa ƙasar nan alheri, to Allah ya tabbatar da alheri a ƙasar nan. Don haka yan uwa, ba za mu ɓata lokaci sosai ba saboda ga magariba ta yi. Don haka lokaci ya yi. Wannan bawan Allah yana son Nijar, yana son Nijar kamar ni, yana kawo nashi ƙoƙari kamar ni. Zance ma yanzu ya wuce ta yadda zancen Nijar yake. Dan ka kama wannan ƙasa, to ka kama wannan ƙasa don ka tsirar da kanka da mutuncinka. Don haka yan uwa, ba za mu ɓata lokaci sosai ba.
Saboda manzon Allah yana cewa, sallallahu alaihi wa sallam, khairul kalam qalla wa dalla. Wato karaman kaɗan magana ita ce take da alkhairi kuma take da amfani ga jama'a. Don haka ba wannan ba ne maganar mu ta ƙarshe. Mun kama yin ta da yardan Allah sannan a hankali, wanda bai ya ganin gaskiya, in Allah da zai ganta. Don haka muna tare da ku ɗan PNDS Tarayya. Daga yau, daga yanzu nan, Alhaji Dudu Rahama ba ɗan adawa ba ne, ɗan PNDS Tarayya ne. Daga yau, daga yau, daga yau, Alhaji Dudu Rahama ba ɗan adawa ba ne, ɗan PNDS Tarayya ne. Malam, ko ta maka daɗi oho, ko ka ta maka daɗi oho, ba abin da ya sha mana kai. Jama'a, kowa ya bi, kowa ya bi, kowa ya bi. Wanda bai bi ba, wanda bai bi ba, ba ruwan ba ruwan mu kan mun bi, kai ma ba gano biyo mu tayi wannan hanya ba ta da karamiya. Mun gode jama'a.